Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sha'iranmu. Shiri ne da hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ta ke ɗaukar nauyin kamuku, ba don komai ba sai don nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku a kan janibin yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake bisa al'adar shirin, mukan gayyato sha'irai malamai domin yi mana tambihi akan abin da ya shafi ita kanta harkar waƙa ta yabo, da kuma ma wane irin ilimi mutum yake nema kafin ya kira kansa sha'iri ko kuma al'umma su mai kallon sha'iri. Har ma akan yi mana fashin baki akan irin siffofin da ya kamata a ce sha'iri ya siffantu da su. A wannan rana, kamar ko da yaushe, ina tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Habiba Abubakar Hotoro.
Tare da ita za mu su kwane awa guda a cikin wannan shirin muna gabatar da shi, kuma muna tare da babban bakonmu na wannan rana, inda kamar yadda yake bisa al'ada ko kuma bisa kalmar Malam Bahaushe, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. A babban bako, muna yi maka barka da shigowa gidan rediyon jihar Kano a wannan rana.
Barka da wannan lokaci.
Da wa muke tare?
Sunana Adam M Shugaba.
A ɗan takaici, mai sauraro zai so jin takaitaccen tarihinka, musamman akan abin da ya shafi yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
To, a taƙaice dai, tun muna yara muke sha'awar harkar yabo, muna jin manyanmu suna ɗan kuma muna bibiya sosai, har ta kai ga mun ɗan fara rubutu da ni da wani abokina. Muke rubuta yabo, sai muke kaiwa wani yayanmu ana ce masa Abubakar. Mun kai masa, sai yake lokacin ba irin ma tsare, ba wani ƙa'ida, kawai randomly ake rubuta. Sai yake cewa ai ga yadda za a yi, sai an yi ƙafiya da waye da waye, duk wani dokokin ta ya kawo mana. Har dai ta kai ga mun fara zuwa studio muna buga, har ta kawo wannan lokaci a taƙaice.
A wani lokacin za a kai shekara nawa?
Tashi hankali. To, a wannan lokacin a gaskiya ba zan iya tuna shekarun ba, amma aƙalla za a iya kai kamar shekara ko 17 ko 18 haka dai.
A lokacin kana ɗan kimanin shekara nawa?
To, in aka lissafa dai, 1992 aka haife ni. To kin ga ba zai wuce irin shekara 10 ɗin nan ba.
A wannan lokacin wane ne madubinka da har ya sa ka je ka fara rubuta ƙasida?
To gaskiya madubi na akwai wani sha'iri wanda shi ne dai gaskiya babban madubi na, ana ce masa Malam Rabiu Taka Lafiya.
Shi Taka Lafiyan bin ƙasidansa kake yi sosai ko kuma yaya? Sannan da ka tashi yin ƙasida ka ta farko, salonsa ka bi ko kuma naka salon ka yi?
A gaskiya ni da na tashi ƙasida already salo na ne. So sanda ma muka fara ƙasida ta farko, ƙirƙira ce mu biyu muka haɗa muka tashe ta. So kuma da na fara ni kaɗai gaskiya salo na ne. So amma wani lokacin da ɗan tafiya ce tafiya, wani lokacin kakan ji ƙasiduna sukan shigen yanayi da nashi.
Shi Wannan Rabi'u me ka ce?
Wasu lokutan. Malam Rabiu Taka Lafiya.
Eh, to shi Taka Lafiyan.
Na'am.
Shin ya san kana bibiyar ƙasidunsa?
A'a, ai misali ba bai sani ba gaskiya a time ɗin ba. Bai sani ba.
A yayin ƙasida ka ta farko,
Na'am.
a wane yanayi ka tsinci kanka? Misali yayin da zaka rubuta ƙasidar, wacce ta kasance ta farko? Wace hanya ka bi yayin rubuta ta?
Eh to, tun a baya na gaya miki competition muka yi. Muka rubuta ƙasidar farko, ta biyu kuma da muka tashi kowa ya tashi. Kawai already dama ya nuna mana yadda za mu yi tsare-tsaren. Kuma a gaskiya a yanzu na manta wannan ƙasidar kwata-kwata. Kuma na fitar da ita already, amma gaskiya na manta ta.
Ka manta ta saboda shekarun da
Gaskiya da yawa sosai.
To wace ƙasida ce sillar shigar ka studio?
Ita ɗin dai ta farkon nan ita ce silar shiga ta
Kuma ka ce ka kasa tuna ta, kuma za mu so mu je ta domin da masu sauraro.
Wallahi na manta ta.
Bayan ita wace ta biyo mata?
To, ba zan iya tunawa ba saboda ayyukan da yawa. Tunda a Wallahi ba wayo bane.
Anya ba wayo kake mana ba kuwa?
Kawai a lokacin mu da yarinta ta yawa ba ma irin alkinta abubuwa haka. Don aƙalla ƙasidun da suka ɓata nawa ana baya aƙalla za su iya kai 15 wanda ban san inda zan gansu ba.
Kuma babu su.
Babu su.
Sun yi ɓatan dabo.
Kuma ba lallai in tuna su ba.
To, kowane sha'iri idan ya rubuta ƙasida yana kaiwa a tace masa. Bayan kun gama wannan ta farkon ta ɗoki, yayin da zaka rubuta sauran ƙasidun kana kaiwa a tace maka?
Ƙwarai kuwa.
Aƙalla kana kaiwa malamai nawa?
Akwai wani, ana ce mai Saidi Ahmad, ya rasu. A lokacin shi ma yabo yake sosai. Idan muka rubuta ƙasida mukan kai mai ya mana gyare-gyare, ya ƙara nuna mana ƙa'idojin ƙasidu da kuma yadda ake bi da ladubbansu. To a nan lokacin muke kai mai, da kuma Allah ya karɓi kayansa sai muke kai wa shehi namu. Yake duba.
Akwai tambayar da masu sauraro suke aiko mana wanda kai ma yanzu za ta faɗa kanka.
Na'am.
Wai shin ƙasida wane saƙo take isarwa ga al'umma?
To da kika ce ƙasida, tunda ba waƙa ba. Ita ƙasida tana isar da saƙo na ƙara zauƙi da shauƙi na soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da mutum ya ƙara jin shauƙantuwa a cikin sha'anin soyayyar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan saƙon na san tana isarwa.
Nawa ne adadin ƙasidunka?
Kai, tashi hankali. A gaskiya ban sani ba.
Anya ba wayo kake mana ba, Aliyu?
Mu koma baya.
Anya ko ba wayo yake mana ba?
Mu koma baya. A baya ka ki ambaci cewar waƙar ka ta farko ka manta ta, ba za ka iya tuno ta ba. Kuma ita ce waƙar da ta fara kai ka studio ka buga. Ko? A iya nazarinka,
Na'am.
daga lokacin da ka fara kai wannan waƙar ka shiga studio aka buga ma ita, zuwa yanzu shekara nawa?
Tashi hankali.
Wanda ba a sa masa rana.
Gaskiya shekarun da yawa. Already dai kawai dai a bashi 17.
Za su kai 17?
Eh.
To, me za ka iya tunawa wanda ya faru a daidai wannan lokaci wanda za ka iya yin izina da shi? Misali, yayin tafiyar ku zuwa studio buga wannan waƙar, watakila ka tafi kana faɗuwar gaba, watakila ka tafi ƙishirwa ta kama ka a hanya, a mun tafi babur ɗin mu yayi faci ko mai ya ƙare, ko a ƙafa muka je saboda wahala, ko kuma mun je muna jin yunwa, haka muka je muka yi aikin nan muka da muna jin yunwa. Dangogin irin waɗannan abubuwan, wanne za ka iya tunawa da ya faru a daidai wannan lokaci?
To, abubuwa da yawa sun faru.
Yawwa.
Sai dai
Ba mu labarin biyu daga ciki.
Manya-manyan ba?
Ƙananun ma ba matsala.
Gaskiya akwai lokacin da muka tafi buga ƙasida.
Ba fa lokacin da ba.
Eh.
Wannan ta
Waccan ta farkon.
A ta farkon nan?
Eh.
Kaga kamar yacce Aliyu ya lissafa maka, akwai wanda idan ya je
Ita a ta farkon.
Eh.
Akwai wani, zan iya cewa yayanmu a duk unguwarmu yake. A gaskiya yana harkar jarida. So kuma yana da ɗan studio haka a gida. Already bayan gidanmu ne kawai da mun zaga mukan bashi 15, 1000 mu buga ƙasida. Kaga ba wani imtani a ciki.
Yau wato ai misali, a daidai lokacin watakila lokacin da kai niyyar tafiya za ka je, watakila sai da karima karima wancan abokin naka ya baka 200, wancan ya baka 100, wancan 50, 20, a haka kuka haɗa wannan 1000 ko 1500 ɗin da 500 ɗin da kuka zagaya bayan gidan kuka kai wa wannan mutumin. A irin waɗannan abubuwan, ko kuma a kawai Alhaji babba ne kai, kana tashi kawai ka taɓa aljihunka ka ji 1500 ɗin nan ka kewaya bayan.
A gaskiya a lokacin ya ce ana buga waƙa 2000.
Eh.
To amma duk wanda ya samu dama ya bada 15.
Na'am.
So a lokacin gaskiya na sami 1000 sai na same na ce gashi, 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 amma gata in yi in Allah da before zan cika mai.
Ba daga baya za ka cika masa.
Eh.
To yanzu wannan ya yi maka sauƙi wajen tunawa, amma jigon abin da ya kai ka studiyon ya aka yi ka manta shi?
Kamar ya? Ok, wai ita ƙasidar?
Ita ƙasidar ai ita ta kai ka studiyon ko?
To.
A'a, haka ne?
Ka dai matsa sai an yi.
Ba sai ba matsawa ne ba, haka ne, ita ta kai ka studio?
Ita ta kai ni.
Ita ta kai ka. To ka iya tuna cewar lokacin fa da ka tashi zaka je buga wannan kasidar, ₦1000 ce da kai. Ka je ka roƙi alfarma a gurin sa ya buga ma wannan waƙa, in ya so daga baya kwa warware, ko ka cika mai 500 ɗin ko kuma ya ban maka ko? Ka iya tuna wannan? Amma fa makasudin abin kuma da ya kai ka, ka manta.
Ai yanzu matsinka ya sa na tuna.
Au. To shikenan, idan tunda Allah ya sa ka tuna, a rera wa masu sauraro su dan mabuɗin kunne da ita.
To shikenan, Allah ya sa zan iya.
Amin.
Sallu ala nabi karim. Rabbana yo salati gun zaɓaɓɓe sayyidina ɗan Amina Rasulu ma'aiki, dama na ganka ne na wuta. Tabbas wannan ita ce farkon da na je studio ni kaɗai na buga ta.
An maka tambaya abin da masu sauraro suke yawaita rubutowa a tambayi mawaƙi adadin waƙoƙinsa.
Na'am.
Su ma kamar ka ce ba za ka iya tunawa ba.
A gaskiya sai dai in yi kintaci.
Za ka iya kintacen?
Eh.
To kintata mana mana, za su kai nawa a kintacen ka daga shekara 17 baya zuwa yanzu, ko 8 ne ma?
To daga na ce ma a baya na manta akwai kasidun da na zubar da su wanda ne na farko.
Eh, waɗanda
kamar guda 20 ko 17 haka.
Haka.
To ban da su akwai kasidun da na ware kusan sun kai 50 wanda ban yarda a ji su ba.
Kai. To me yasa?
Da na ba a yanzu kuma ina da akalla za su kai 70 ko da biyar wanda na yadda kowa ya ji.
Kafin mu je ga waɗanda ka yardan aji, me yasa su waɗancan ka ware su baka so aji?
Wala ba komai ba ne, sakamakon ka san yanayin kana aiki ko da yaushe ci gaba ne ke zuwa da yanayin studiyon da kuma yanayin gogewar mu. To da na zo na ga daga kan wacce na fara gogewa, na ji aiki ya bata ko a duk duniya inda an tura ko ina zan yadda za a ji ban da fargaba.
Wato lokacin ka fara fitar da kanka da kanka kunya.
Na gode.
Ko?
Eh, to
Su waɗancan abin da ya sa baka so a ji su, saboda a lokacin kana ɗan koyo.
Na gode.
Wannan dalili yanzu da ka goge ka zama gogagge, wuyanka ya isa yanka.
Yawwa, sannan kuma na iya zuwa studio na gaske wanda yawwa, za a yi aiki mai kyau.
Gagar auto sauran da kake zuwa duk na ƙarya ne?
A no.
Jirari jirari ne.
A mafarki to ya je?
Yawwa. Jigari jigari ne dai kamar
Daga jigari jigarin su ma waɗanda suke can ɗin suka fara.
Yawwa, to daga wannan na ga an yi aiki mai kyau kuma ni ma na yi aiki mai kyau, na samu gogewa. To sai na yadda sai na cancelling wa'ancan da na samu na fitar da kamar ƙwaya 10, sai na ce bari in tsayar da wa'annan, sai na tsaye da su kuma kawai na ci gaba da aiki.
Eh, to amma kuma da ka sani ka bar su ba don komai ba saboda jin waɗannan waƙoƙin naka lokacin kana ɗan koyo zai ƙarfafa wa matasan mawaƙa waɗanda suke tasowa gwiwa, kasancewar ko da sun je an musu aiki gijari-gijari wanda bai kai ba, ba za su ji ɗarɗin komai ba saboda za su ce ai ga wane ma da haka ya fara.
Gaskiya ne, daga haka ake fara.
Wataƙila ma sun yi wacce kai ta fi taka ma tsayawa akan kiɗa ko kuma sautinta ya fi biyuwa.
To ai ka san waƙa ta fi haske, ta fi mai kibiya ake cewa, ta fi kibiya gudu. So already sun fita, ka fahimce ni?
Na'am.
So abin da ya sa na tsaye da su, ni daga guri na tsaye da su, amma already da wata wani lokacin na kan jin sa a wani gurin, amma kuma ba na so a ji.
Ba ka so a ji.
Eh, amma na kan jin sa a gurin, already sun riga sun fita. Don wasu garuruwan ma naka je mukan jin su, wani ma kawai da wani ma already da su ya sani. Dan ba na manta mun taɓa zuwa Guru, to su already dama na musu folder daban, wa'ancan ma na musu folder daban. Mun gama majalisi sai aka kewaye mu ana da Allah a tura mana, ya maka ba wani yaro yake tura musu, wai ashe wa'ancan yake ta tura musu folder folder haka.
Shi waccan ta Nobis ɗin yake tura musu.
waccan yawwa, ya dinga tura mutane, da na zo kamar in ɗora hannu a kan baki. To already ta
To amma duba da cewar kai janibin da ka ɗauka a fannin yabo ka ɗauka, kuma shi yabo ainihin abin da yake ɗaukar hankalin mai sauraro ba wai kiɗan jikinsa ba ne ba. Wane irin kalamai ka yi amfani da su ka gina kai saƙar waƙarka?
To Dan maimaita.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Ɗauki janibin yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren yabon da kake yi.
Na'am.
Kuma a duk lokacin da mai sauraro zai sauraro waƙar yabo, ba wai kiɗan da take jikinta yake so ya ji ba.
Na'am.
Wata iriyar saƙa ce a cikinta, wane kalmomi aka gina ta da su, kuma wane saƙo za su bashi, kuma wane shauƙi zai ji a ransa.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
To in ku haka ne, me yasa baka so a ji waɗancan waƙoƙin? Saboda kawai a lokacin baka iya bin kiɗan yadda ya kamata ba, ko kuma baka iya saita muryarka ta hau sautinka yadda ya cancanta ba?
No, ana bin kiɗa lokacin sosai, komai da komai ma already, kuma ba wai kawai dai.
Wataƙila wajen tantance sautin da kuma kiɗan a yi mixing ɗinsu kuke cewa ko a gwama su guri guda.
Da yanayin ɗora voice ɗin. Amma zan bi kiɗa normal.
Eh, a wannan lokacin shine kamar ka raina abin da aka yi.
Yauwa.
Ko?
Eh, amma ba wai ba a baya tukan ba.
To amma kuma ai su ba ruwansu masu sauraro da wannan. Meye gundarin abin da sha'irin nan ya zo mana da shi a waƙarsa? Kawai in muka saurara, ai annabi aka yi wa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ko? Ya kamata a da su.
To insha Allah.
Amma fa wannan ra'ayina ne. Yauwa.
Za a da su insha Allah.
Daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, ka ambata cewar ka yi shekara kamar nawa ma? Da kai nake?
Ok, kamar sha irin bakwai haka.
17. To zuwa yanzu gundarin ƙasidun mai yabo za su kai guda nawa?
Na'am. Duka?
Eh.
Dukansu.
To. Za su iya kai 120.
Ɗari
Da ashirin zuwa sama ko ƙasa.
Da ashirin.
Eh, ba za su gaza 120 ba tabbas.
Ba za su gaza 120 ba.
Ƙwarai.
To ma'ana dai in na fahimci mai yabo, waƙoƙinsa guda 120 zuwa sama, babu ƙasa.
Eh.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Daga cikin waƙoƙi guda 120 da kai zuwa sama, wace ce bakan damiyarka?
To, a gaskiya ni ban da bakan damiya already, kawai ina da bakan damiyoyi ake cewa.
Ai ko 'ya'ya ka haifa, dole akwai wanda ka fi so.
Akwai wanda ka fi so. Sai dai ka ɓoye.
To, gaskiya a matakin da muke a yanzu, idan na yi rubutu a yau, gobe ne wani kawai zan ji na fi son shi.
Ma'ana duk wanda ka wuce ka wuce shi.
Eh, amma dai akwai wata waƙa wacce ta kwanta min.
Yawwa, an zo wajen.
An zo gurin.
Ya take ita?
Ban kasa manta ta ba. Mukammali Amadu ne abin yabo har kullum. Wannan ita ce.
Raira mana za ka yi.
Da sallama na shigo gun abin yabo.
Mukammali Ahmad ne abin yabo har kullum. Mukammali Ahmad ne abin yabo har kullum. Mataimaki taimaki wanda bai da kwam sai kai, idan ka so wanda ya kakare a take kai. Ina biɗar amina agaji ya banga kai, wurin masoya Mamudu ko ina suka kai. Kammali. Bazan ki miƙa salati ga shugaba na ba, yawan mukamin Mahmud ba da kirgi ba, da Ali sasaban saban cire ɗaya ba, Ummul wara binti Rasul ɗanki na tuba. Mukammali ya madne abin yabo har kullum. Tijani kai ne katimul wilaya ya sarki, idan ka ce ayi ba wanda za ya ce yanki. Ga wasu ya shehu muradi na yi tattaki, ka ce na'am ya bara maza na kai ga mataki. Madine gani da ɗauka maula karimu na tuba, abin da kai mun ba zai faɗo a baki ba. Samun ka ne ya samu ni ya abin duba, a ya muradi ga jawahiri uwa ba. Madine abin yabo. Da sallama na Shigo gun abin yabo na ni guda ɗaya wanda gare shi ba batun sani. Na zo ina ta tumami ya sayi ne ka ce da ni in faɗi komai garin hawani. Ya madine dukan bukatu na ka sane su ba girga, tun kan na zo ka san za a yo ni dan na ga abin da ke gaibin gaibu baya ma danga. Ni dai kawai buri na ka so ni na farga. Dama a ce ni na zo a zamanin da ka zo, ko nan da can ai ba zan je bagun kaɗai na ka zo. Ina cikin yan amincin ka ya bin manzo, da na yi yaƙi har an kace da ni gwarzo. Muni ne abin yabo. Amma kama na gode rabba almudi, na zo ziri na masoyan kamar tabadi. Bayan hakan ga baiwar yaban su almadi, lallai ashe ai babu abin da yayi Ahmad daɗi. Ya ne samun ka Allah, ganin ka rabbu ne mun san, hirar ka Allah, zancen ka rabbu ne mun san, ka ba mu Allah, ka so mu rabbu ne mun san, ka kai mu Allah, ka ji mu rabbu ne mun san. Na baka kaina uwa uba da ma mata da dangi gare ka ba a batun baya. Komai nake yi a danka ne a ba fauziya, sakan da minti na baka mai cikar kunya. Mukammaliya mani ne abin yabo har kullum. Nutsuwa nake na ji an yabe ka yaji, idan ina zauna kamar na tashi dan kauɗi. Daɗin yabanka wallahi ya wuce daɗi, na zan kira shi faɗinsa ya wuce faɗi. Ya laminu kai ne kaɗai abin kallo, shauƙi da zauƙi sai in akwai ka ka bullo. Ba wanda zan kalla in ji kallo ta yi kallo, sai dai na Allah da Aminu Majida ba sha kallo. Ya madine Ƙaunar ka tintini ta keta zuciya ta ni, fili da ɓuya kama mai tabaruni.
To masu sauraro, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka ji, wannan ita ce kasidar da ta kasance bakan damiyar wannan mawaƙi namu, ko kuma in ce babban baƙonmu na wannan rana. Malam Adam.
Na'am.
A cikin wannan kasidar da ka karanta ta Mukammali, me abin da ya jawo ta kasance bakan damiyarka, ko kuma wacce ka fi ƙauna ka kasa manta ta?
A gaskiya idan a lokacin da nake karanta ta ko a gurin majalisi ko nake saurara, a bayatukan da aka mata nakan ji kamar ba ni ne ba.
Kamar ba kai kai ba.
Wallahi.
To girman su ne ya sha, ko kuma a wata fikira ce ko kuma ilhama da Ubangiji ya sa a cikinta kake jin wannan ta'azimi nata?
Wallahi ina jin kamar na kai iya ƙuryata akan yawan a bayatin da nake furtawa.
A cikin shawarwarin da malamai suke ta bayarwa ga mawaƙa akan rera waƙoƙinsu da suke yi, ya bayu cewar suna ba da shawarwari ga mawaƙa cewar idan sun yi waƙa su daina sakinta kai tsaye haka, sai sun nemi wani malami ya duba musu waƙar nan, watakila ya tace musu abubuwa ko kalaman da bai kamata su fita ba. Malam Adam yana da irin wannan malamin mai tantance masa?
Sosai ma kuwa. Garanti.
Sosai ma kuwa, kuma garanti.
Insha Allah.
Malam Adam, waye malamin da yake tace masu waɗannan kasidu?
Na'am. A Maulana Shehu Abdulkarim.
Ɗan ina ne?
A Sauna. Nan Kano, Sauna, Nasarawa Kano, nan Sauna.
To, a daga ciki gyararrakin da ya taɓa maka, Wanne ne wanda ba za ka taɓa mantawa ba?
To, gaskiya wasu lokutan in na kai mai ƙasida zai wuya a samu imtihani ko tuntuɓen gyara, sai dai irin ba gyara na kuskure ba, sai dai gyara na cewar idan aka ce kaza zai fi daɗi. Kaza ɗin da aka faɗa ba kuskure ba ne, amma aka ce kaza kamar zai fi daɗi. So an ɗan yi wannan lokutan baya. Kuma a yanzu kuma gaskiya da an kai za a ce good 100%.
Wato zuwa yanzu Malam Adam ya samu gogewar da ko da ba a yi gyaran ba ma dai zai iya sakin waƙarsa.
A'a, sai an yi gyaran already, ba wai za a karanta ɗin ai, tunda misali sai an samu tuntuɓe tukuna za a ce an yi tuntuɓe, amma in dai na kai akan dace.
Zuwa yanzu ba waɗannan irin gyararrakin cewar a wannan kalmar da ka cire ta ka sa wannan za ta fi zama a gurin ko kuma za ta fi dacewa? Zuwa yanzu an daina samun irin wannan kusakuran.
A baya ce dai, kamar yadda ka ce a can baya na taɓa amfani da wata kalma. A gaskiya ne in na tuno ni kaina nakan ji wani iri, sai in ji to me ma ya kai ni Wallahi kuma kawai soyayya ce.
saka wannan kalmar. To babu laifi, yadda take kasancewa kenan masu sauraro a cikin shirin sha'iranmu, shirin da hukumar gudanarwa ta Rediyo Kano take ɗaukar nauyin kawo muku ba don komai ba sai don nishaɗantar da ku a cikin fagen yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda a wannan rana muke tare da Malam Adam Mai Yabo, muna kuma tare da 'yar uwa abokiyar aiki na Habiba Abubakar Hotoro. Dukanmu muke kasancewa a cikin shirin sha'iranmu. Fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu masu sauraro. Malam Adam.
Na'am.
Daga wace shekara ka fara majalisi?
To, majalisi kasan mun fara da irin in ana maulidi haka, mu je mu shuna sunanmu ko da ba a gayyace mu ba, kawai da mun ga ana maulidi za mu ba da sunanmu mu je mimamin a haka a haka a haka har ya kasance mun mallaki kayan.
Akwai wani ci gaba za a ce, amma dai masu sauraro da yawa in suka rubuto suna cewa ci gaba mai haƙar rijiya da ya zo wa ku sha'irai. Kukan yi waƙa ku sa kiɗa. Bayan kun yi waƙar nan kun sa kiɗa, to sai a cire muku iya, a cire muku sai ku je kai ku sa a ciki a gurin maulidi haka ko gurin majalisin ma in kuka je sai ku dinka mamin. Malam Adam ya yake kallon wannan ci gaban ne kamar yadda mutane suke tunani ko kuma dai irin ta masu sauraro ci gaban mai haƙar rijiyar ne?
Ai ban ma fahimci tambayar ka ba.
Yanzu in waƙoƙi kamar wannan mukammali da muka sa yanzu.
Yawwa, ga ta.
In ka je gurin majalisi, a madadin kawai watakila mai kiɗan ka yana gefe ya dinka kiɗa ma kana yi. Sai a'a, to madadin hakan sai ya yi packaging. Shi ga kamar ya riƙe piano yana dangwalawa a spa kamar cewar shi yake kaɗawa.
Kamar dai live ake kuma ba live ake ba.
Packaging ne.
Na wani a wannan gaskiya dai to ya danganta. Ka san dama ce.
To.
So in kana da kayan aiki gaskiya ba abin da zai hana ka live. So amma in dai baka da kayan aiki kuma bayan da za ka yi dole kai package.
Sai kai packaging in baka da kayan aiki. To amma nakan ga kamar yadda ko kuma kamar yadda suke rubutowa masu sauraron. Su mawaƙan da za ka ga kawai daga amplifier sai su microphone za su je guri sai injin da za a jona wa waɗannan kayan wuta. A inda daga kuma su yi waƙar a kaɗa musu mandiri ma. Babu batun rikodin, kuma in suna da waƙoƙi 1000 in za su iya yin su a daidai wannan lokaci za su kawo su a daidai lokacin ba tare da wani tuntuɓe ba. To na yanzu ba su da me za a ce? Ba za su iya yin irin abin da suka yi ba ne su suke yin wancan packaging ɗin ko ƙwaya abin yake?
To ai wasu ne daga ciki suke yi.
Ai akan wasun dama kuma tunda abin da ya sa kuma muke magana akan wasun saboda su ne suka fi yawa a halin da ake ciki.
To Za a iya cewa hakan ta yi ba za su iya ɗin ba ne, amma kai dai tunda misali kaga mutum yakan fahimci misali a karan kansa. Already gaskiya ni yanzu already in ka turke ni zan iya ma awa 3, 4, 5 Ina majalisi ban tsaya ba.
Kana majalisi. Baka tsaya ba.
Insha Allah.
To, Malam Adam,
Na'am.
in na fahimta, Malam Adam baya cikin masu yin wannan packaging din.
A no life muke.
Kai na gaske kake yi.
Ƙwarai kuwa.
Daga cikin waƙoƙinka 120, wace ce ta ƙarshe wacce daga ita, bayan ita, baka ƙara buga wata waƙa ba kawo yanzu?
Sunanta Annabi Yayi.
Annabi A ɗan sanwa masu sauraro ita.
Yayi. Annabi yayi, Annabi yayi, salla ala Muhammadu manzo wa ali da sahabu nazo, faɗi mazauja Ali gwarzo, ko a ina kina mini gizo, Annabi yayi.
Annabi yayi, Annabi yayi, Annabi yayi, Annabi yayi. Sarkin du ina kokawa, a wata rai tana furtawa, ai mata albishir na kulawa, kar da abar ta ta yi taɓewa. Salla ala Muhammadu manzo wa Ali da sahabu nazo, Fatima da Ali gwarzo, ko a ina kina mini gizo. Annabi yayi, Annabi yayi, wanda kamar kashe Tijjani, babu ya kai a duk zamani. Nabi ka duk wucewar karni, hanyar ka ce take bance ni. Karama ya abin nunawa, Husina muradin kowa, kai na faɗa nake ta kirawa, idan da kai ina shanawa. Annabi yayi, Annabi yayi, Baba Karimu ne suturata, ina rubuta, ina karanta, ina darta, shi na buƙata, kare ni sharrukan matsiyata. Kana aman bari mai girma, dan yi yabo kasirin girma, mai girman da ya girmi girma, Ahmadu walidin ma'asuma. Annabi yayi, Annabi yayi.
Faɗa lallai Annabi yayi. Malam Adam.
Na'am.
Annabi yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da yaushe idan aka faɗa sai ka dinka jin kamar a lokacin ma ake sake faɗar.
Wallahi yayi.
Kullun sabo.
Ƙwarai kuwa.
A cikin tafiyar yabo, wane gari da wane gari ka taɓa shiga bayan Kano yin majalisi ko abin da ya kama da haka?
Gaskiya ba zan iya tantancewa ba, mun shiga garuruwa da yawa.
Ka shiga garuruwa da yawa. A shigarka, wane gari ne gari na farko ka tsallake Kano ka tafi majalisi?
Na'am.
Wace jiha ce?
Jigawa.
Jihar Jigawa, maƙotanmu.
Ƙwarai kuwa.
A wane gari ka je yabo?
Akwai wani, in ka je hanyar Jigawa akwai wani wata kwana ana ce mata Kwalam, sunan ƙauyen Gilma. Eh, nan muka fara shiga, mun fita daga Kano kenan.
To, sanayya ce ta kai ka gurin ko ƙwaya abin yake?
Gaskiya sanayya ce, tunda a lokacin ko kayan sauti ba ma da shi.
Na?
Sanayya ce, a lokacin ko kayan sauti ba ma da shi.
Ko kayan sauti, to ya aka yi yabon ba kayan sauti?
Already sun karɓa a garin, sun haya. Sai suka invite mu muka je muka yi.
Na'am.
Sai muka irin na packaging ɗin ne da kake magana.
Mamin kenan.
Oh, ashe shi ma Malam Adam a baya ya ɗanɗana packaging ɗin nan.
A no, amma mu ai ba wai nuna miki wani yana yi ba. Already kawai mun nuna mami miki, amma dai za mu riƙe mic, eh, kawai muna Muna bi, amma dai already jona aka yi.
Speaker.
To ai shine packaging ɗin dama. Ba cinya ba, kafar baya.
Eh.
Malam Adam.
Na.
Wane gari ne kuma wanda shine ƙarshen zuwanka a halin yanzu yin yabo?
Eh, a halin yanzu Hadeja.
Har yanzu dai muna cikin Jigawa.
Jigawa ne.
Ƙwarai kuwa.
In na fahimta, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Malam Adam mai yabo da ƙasar Jigawa.
A ai haɗin Jigawa da Hadeja da Kwalam, nisan tazarar da ɗimbin yawa.
Da me?
Da ɗimbin yawa.
Ni abin da na faɗa baka fahimta ba.
State ɗin kake magana.
Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninka da mutanen Jigawa.
Na fahimci haka. Akwai alaƙa sosai.
Fahimta kai hakan ko kuma hakan ne?
Eh to, da akwai, da akwai sosai.
Yawwa.
Na.
Malam Adam.
Na.
Daga cikin abubuwa na rashin daɗi wanda a dunkule akan kira su da ƙalubale a tafiyar yabo ko sha'iranci, wanne ne wanda ya taɓa ma rai kuma ba za ka iya mantawa da shi ba, ko kuma baka manta da shi ba har yanzu?
To gaskiya, to misali abin da ya danganci sha'anin kayan aikin ko kuma
Gaba ɗaya tafiyar aikin, tun daga kan ma'amala da mutane a cikin harkar zuwa kan kayan aikin, zuwa kan duk ma abin da ya shafi aikin.
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale sosai. Akwai wani abu da ya taɓa ɓata rai don akwai wani wanda ya taɓa kira na.
Na'am.
Ya ce, "Hello, salamu alaikum." Alaikum salam. "Wane ne?" Na ce, "Kamar ya wane ne? Ka kira ni ka ce wane ne?" "Eh, ba Adam ba ne?" Na ce, "Shi ne." Kuma shi ne muna kiran ka, me yake cewa ne? Wata magana Already dai wata magana ya faɗa, wallahi ta ci min tuwo a ƙwarya.
Wallahi ban sani ba. Ta taɓa ma ruhi.
Eh wallahi, kamar in mai raddi kawai na danne zuciya ta.
Haka ake fama da jama'a.
Irin wannan abubuwan sukan faruwa da yawa, wanda za ka ga mutum zai maka magana da dole za ta fusata ka. So amma sai ga wani kuma shi kawai haka yake. Kuma shi baya jin komai. Kuma shi a hakan ƙila ma soyayya ce.
Ƙila ne ko kuma soyayya ce?
Eh to.
Sunan ɗan bal ne ba.
Suna wani
Ba ka iya shiga zuciyar mutane, amma majority gaskiya soyayya ce. So kuma akan haɗu da mutane wasu irin na karkara ne, wasu kaza ka ga ana samu. To wannan abin yana damuna. So amma daga baya dai dan already akwai lokacin da muna tafiya a mota aka yi ta flashing ba kati a wayana. Flashing, flashing.
Ai sai a bi.
Ba kati. Kar mu kalla ba kuma dalilin katin.
A haba.
Sai da muna tafiya already a mota ne muna jeji, to sai muka shiga gari. Flashing fa za ka zaton wata masifa ce wallahi. Wallahi ina kira, ina samu na samu na sai kati na sa. Ina kira. "Salamu alaikum, wallahi wani masoyin ka ne ya kira mun gaisa na ce amma Allah ya isa."
Ka faɗa masa?
Wallahi ko ai na damu sabida
Yanzu saboda Allah yana masoyinka.
Wallahi to ai ban san sanda na faɗa haka ba. So already mun shiga jeji, to kuma flashing ɗin ya ƙi ƙarewa, ya ci a ci. Ya saurara an natsu kuma.
A to ai shi Shauƙin ƙaunan ne ya motsa.
sai nake tunanin to ko me ya faru?
Ba zai samu sukuni ba in ba jin muryayye ba aka gaisa ɗin.
Eh, sai kuma
Kuma shi kenan sai Allah ya isa ta biyo baya. Haba Malam Adam.
Bayan soyayya ce ta sa shi ya haka.
Wallahi ban san ni ma zuciya da ban san sanda na faɗa ba.
Ka ji gaskiya. Eh to, a shawarce dai a koyi yadda za a dinka danne zuciyar nan gaskiya ta saboda masoyan dai a haka ake ta haƙuri da su kuma haka ake fama da su.
Ana yi. Daidai gwargwado ana yi. Wallahi.
Malam Adam, me kuma abin da ka fuskanta a tafiyar yabo, harkar sha'iranci na nasara wanda shi kuma ya faranta ma ka ji daɗinsa kuma ba za ka ba ka manta ba kuma ba ka jin za ka manta shi?
Na'am. Gaskiya ran da na wayi gari na ji an ce na mallaki mota.
Ka mallaki?
Mota ta yawon majalisi.
Eh.
A gaskiya har gobe ina tuna sai na ce alhamdulillah.
Sai ka ji daɗi.
Wani lokacin ina cikin gudu zan ce alhamdulillah.
Wallahi ce gudu ma kake.
Wallahi sabida tashin hankalin na farko. Yayin da aka baka, aka invite ɗinka majalisi, abin da aka fara tunatowa shi wanda zaka kira mai abin hawa, mukan kira mai ɗan kurkura, da muna fita a daita muka da kurkura.
Wato likafa ta yi gaba.
Eh, to idan ka kira shi, shin yana nan ko baya nan, na farko kenan. So idan yana nan, iya da time, zai zo da wuri ko ba zai zo ba? Sannan zai zo da wuri ko ba zai zo ba? Idan ya zo, zai maka yadda kake so? Sannan kuma nawa suka baka, nawa zaka bashi?
To fa.
Au, idan za a gayyaci majalisi dama akwai abin da sai an bayar kafin a zo?
Tashi hankali. To ai dama da yawa wasu sukan kalli wannan abin ta wata fuska.
A'a, cire yadda ake kallon nasa.
Ya fara bada amsa.
Amsar kawai, eh da akwai, a'a babu.
Bayarwa ake, ana
Biya ake ko kuma ana ɗan
Ana ba da abu, a ba biya ake ba, biya ake ba tsiya ba.
A ba za a iya biya ba saboda tsadar.
Annabi fa.
Na?
Annabi.
A to shi annabi ai Allah ya ba mu shi kyauta ba dan halin mu ba.
To ai shi yasa na ce maka ba za a iya biya ba.
Eh.
Dalilin hakan da yasa na ce ba za a biya ba.
To ai in haka ne kuma masu yaban annabi ai sai ku zo ku rinka nishadantar da mu a cikin yaban kyauta, ba sai mun biya ba.
To ai da ba za ka ganni ba, da ba za mu zo nan ba.
A
To fa.
Allah.
To yaban shi ma kasuwa ne kenan?
A no.
Na?
Already akwai kasuwa a gefe, amma
Akwai kasuwancin a gefe.
Sosai.
Shi yaban ana yi ne saboda shauki.
Ƙwarai kuwa.
To kuma ai yanzu ya zama kasuwa tunda sai na biya zan ɗauko Malam Adam ya zo ya min yabo.
Bari in baka dalili mana.
Na?
Bari in baka dalili.
To ba ni dalili.
Yauwa, na farko akwai kayan sauti.
To ai yanzu naka ne.
Ka jira mana.
Haya kake ɗaukowa?
To ai baka jira ni ba.
To bari in zauna in jira ka.
Akwai kayan sauti.
Ɗaya.
Su kuma kayan sautin nan ƙarfen nasara ne. Ko yanzu ka ɗauke su ka fita, sun rage ƙarfi, na farko kenan. Sannan kuma muna ware musu percentage, muna ajiye musu. Mota muna ware musu.
Percentage da Hausa?
To muna ware musu wani abu.
Wani kaso.
Wani kaso, yauwa, wanda idan yanzu misali akwai lokacin da muka fita maulidi.
Na'am.
Already sai ake ta tada janareto, sai ki tashi.
Na'am.
Ƙarshe sai ya bindiga.
Shi janareta?
Wallahi.
Imta jalala ce.
Da ya bindiga sai muka a wani janareta. Muna gama majalisin sai wutar janareta sai ƙasa, sai dawo da wuta.
Shi ma.
Sai mixer mu ta ƙone a time ɗin fa.
Shi ma.
Mixer 150,000.
Ita mixer.
Rabin inji kuma a lokacin 80,000.
To fa.
Kaga nawa kenan an haɗa? To Malam Adam, abin da kai mai kuɗi ne, hafa mota ce da kai. Eh.
Ai da zan baka labarin da yadda aka
To ai labarin kake bani yanzu.
To yanzu misali sai na waye gari ba ma aje musu komai.
Na'am.
Ban da shi.
Ba ka karɓa a gurin waɗan masu gayyatar ka.
Yauwa, ba na karɓa. Kuma ban da shi. Kaga za mu zauna kenan. Sannan kuma duk wanda ya kira ni.
A to ai misali ba yaban annabi ba ne za a yi dan a yi nishaɗi, a ji daɗi, ka faranta min rai, ni ma na nishaɗantu saboda abin da kake da shi na yabo.
To yabon annabi a iska za mu tafi, a kan iska za mu tafi ko kuma Yanzu misali, wallahi a cikin harkar yabon nan da kake gani, hidimta matan da muke yi.
A kan iskan ma sai a tafi mana. Na'am.
Kai ni fa hacca ake ce mun kai baka da hankali. Kai baka mallaki fili ba. Kai baka mallaki gida ba.
Na'am.
Kai baka da kai komai naka a wannan abin zai kare. So ni yanzu ko yanzu na samu kuɗi.
Kana ji?
Update zan yi.
Yanzu da inji ya ƙone, ya fashe. Mixer ta ƙone. Ta yaya aka yi sosin ɗin kuɗin aka samo kuɗin da aka zo aka siyo wasu ko kuma aka yi gyaran waɗancan?
Already dama na gaya ma muna bikin.
Kun tanade su.
Eh, amma bai kai ba. So sai muka yi san yadda za a yi aka ɗan.
Sai kuka gutsitsira ragowar a junanku, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza.
Aka haɗa aka magance. Kuma a ranar washe da daddare ne abin ya faru, washe gari Da safe ƙarfe 2 komai ya zama normal.
da safe. Saboda watakila a yamman kashe garin ma akwai wani majalisin.
Yawwa.
To amma idan mai sauraro zai so ya san kafin Malam Adam ya mallaki waɗannan kayan sauti tun da farko, kuɗin ya dinka tarawa har ya mallake su, ko kuma a'a wani ne ya ɗauko su ya bashi kyauta?
A no, akwai lokacin da Na tura wani aboki na Abuja, sai ya ce mai, ya ce suna harkar samun irin su haka kayan gwangwan. Sai na ce to da abin da aka samu kan magana.
Na harkar majalisi.
Eh, sai ya samu wani amp. To amma amp ɗin ni ba zai yi aiki da shi ba sai da irin manyan dijojin nan. Wabdel ne 200, 280. So in na sa speaker da irin sha'irai suke aiki da shi, zai iya ƙona su already.
Ya musu girma.
Yawwa. Sai ya ce gashi nawa za a sayar, ya ce 40,000. Na kira wani DJ na tura mai hoton, sai ya ce a kaza kaza, aka tsaya 25. Sai aka waybill ɗinsa aka kawo shi. Sai ya ce shi ya siye shi naira 40,000. Tunda ba zai mun aiki ba, ga speaker sa wari ɗaya. Ya ban min ita 40,000. Aƙalla speaker za ta iya kai 60,000. Sai ya ce gudunmawarsa ya ban min 40,000 ɗin kawai.
Shi wancan DJ?
Eh.
Ashe DJ suna tallafawa harka annabi ma.
A no, in na gaya ma, mutum ke wani abu in na gaya ma. So ai shi already riba ya ci.
Au, shi kuma amp ɗin ya fi ƙarfin wannan kuɗin kenan.
Kan tawaye ne aka mun.
Kan tawaye ma.
So ni dai na karɓi wannan. To amma duk da haka ni ne da riba. Tunda ni 25,000 ya sa na siya.
Tunda ka samu speaker.
Kuma ya ban riba, kuma ya ban abin da ya fi kuɗina. Misali da ya ce ya siya.
Na'am.
So da na sai wannan, so sai na ajiye ta a gefe. Sai na ce to ina da 40,000.
Da ka mallaki wannan dai.
Eh. Sai na ce ina da 40,000. Mu je kasuwa a haɗa irinta. Tunda wannan ta kamfani ce, za a iya creating ɗin irinta a siyo kayan ta sababbi na ciki sai a zuba.
Ta gargajiya.
Yauwa. Aka haɗa ta gargajiyar kuma already plot ɗin da aka sa a jikin na gargajiyar ya fi na ta kamfanin. Sai ta fi ta ma ƙara. So aka Ma'ana ta fi ta bugawa.
Ta fi ta me? Au to, ai da na ji ka yi amfani da wata kalma ne.
Sai aka kawo ta aka haɗa. So daga nan kuma sai ya min tallan wani amp mai haɗe da mixer, sai ce in siya. So a lokacin sai muka sai wasu stand na ɗaura speaker, sai mu ari, sai mu ɗau Eh, sai mu ɗau hayar kayan, sauran kayan a gunsa, shi DJ kenan.
Makarai.
Sai mu haɗa da speaker mu sai mu fita. Mun dawo mu dawo da shi mu bashi wani abu. Har ya samu shi dai burinsa mu mallaki namu. Gaskiya nuna mana ƙauna sosai. Sai ya kawo mana wani amp mai haɗe da mixer, shi ma ya siyar min shi. Sai ya zama na siyo wayoyina na haɗa, ya zama kawai nawa nake siya, na siya wireless. Komai dai filla filla aka siye shi yadda gani. Da an samu kuɗi a sai wancan, muka samu kuɗi muka canza masu speaker muka sai da su, muka sai wasu.
Kuka sai manyan su.
Yauwa.
Aka yi ɗage.
Eh, da kuma sai muka sai saka.
Wato Malam Adam ya fara girma.
Da kuma kuɗi ya ƙara samuwa, sai muka sai da wa'annan muka sai sababbi fil a kwali.
Zuwa yanzu.
Eh.
Idan irin wancan imtihani ya samu Malam Adam, zai iya buga ƙirji ba sai ya jira an yi wancan kaso karo karo ɗin ba ko ya siya?
Na'am. Gaskiya.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa, saboda mun kai matakin da in shekara ta yi za mu iya update.
Za ku iya?
Za mu iya canji. Mu sai da tsofaffi mu sai sababbi. Eh, muna da
Wato ma'ana dai duk shekara Malam Adam sai ya canza kayan sautinsa.
Wannan eh, insha Allah.
Wa ya ba Malam Adam mota?
Siya ne da kuɗi na.
Malama Habiba, kin ji fa almajirin nan yanzu ne yake ta gaya miki almajiri ne shi, amma kin ji.
In baka labari.
To ba ni.
Wallahi a time ɗin da na muka raya muna cikin kurkura muna tafiya. Sai nake cewa ɗan piano na, nace kai, ranar mai kurkura ya ɓata mana rai har ta kai ga muna gaya magana a muna tare ɗin. Sai nace wai nawa ce mota ne wannan dai ta dai ɗan Ta zirga zirgar wannan.
Ka fusata.
Sai nake cewa a ba miliyan 3 ma ta sai mota. Ce miliyan 3? Sai na ce Aliyu wayata na san da lokacin ina da Samsung A55, a lokacin na siya ta 500 da wani abu. Sai na ce ina da Samsung, ina da fili.
Za a sai da Samsung a sai da fili.
Sannan ina da 300 account ɗina, ina da kaza ha'a. Sai na ce to bari na san da zan, sai na je na samu Man Jamil Ƙofar Waika. Sai na ce ina da 1.7. Amma yayan yana da kuɗi, in na tunkare shi ba lallai ban ba. Amma yana jin nauyinka, kuma in ka karanta mai zai ji kuma zai ba mu wani abu. Sai ce to shikenan. Sai ya ja ni ya kai ni ya mai jawabi, sai ce to yana da wata Golf ya siye ta wa 2.2. Zai ban ita ya karɓi 1.7 ɗin. Sai na ce na yarda.
Shi Malam Jamilu?
Eh, shi yayana kenan.
Ok, shi yayan naka.
Eh, da muka je da Man Jamilu. Sai ce to shikenan ya yarda, sai ya karɓa. Sai muka karɓi motar, sai na sai da motar 2.3.
Ka samu ribar 100,000.
100,000.
A ka samu ribar 500.
Wajen 400,000, yauwa. Da na samu wannan, da buga can, da buga can, da buga can, a cikin satin, wallahi da maganar ba a haura satin ba, kuɗin suka cika aka siya mota.
Miliyan 3.
Ƙwarai kuwa.
To kuma shi wanda ka tambaya ɗin dama ya harkar mota yake koya abin yake?
Already a dama suna harka, tunda yaransa ne, yaron dan kurkuren ne, muna ta hira da shi ke ce ai min mota kaza ba ta wuce kaza.
O wai kurkura ce?
A'a, ba kurkura ba. Ma'ana yaron dan kurkurar da muke tare da shi muke hira.
Shi tunda a cikin harkar yake suna da mota.
Eh, sannan ya san harkar yake cewa ai In dai siyana ce ko wancan kaza kaza ba ta wuce kaza ba.
Ya fi ku ido a kai.
To kaji yadda aka yi.
Na'am.
Sai muka dinga tuntuɓa, aka turo mana ga mota ga kaza ga kuɗinta, ta yi ta yi, muka bibbi da yadda aka yi.
Da yawan sha'irai akwai mutanen da suke tallafa musu haka a bayan fage ko kuma ma a bayyane. Malam Adam ba shi da irin waɗannan masu tallafa masa ɗin?
Kamar wani ɓangare kenan?
Ɓangaren kamar ɓangaren gudanarwarka, harkar abin da ya shafi kuɗi da waye.
A gaskiya a harkar yabo, ni ko da wanda muke tare da su ban fiye yadda kuɗin su ya shiga cikin kayan aikin yabo ba.
Banda kayan aiki. Misali haka kawai akwai masu attajiran da kawai su mawaƙi wane yana burge ni, kawai za a yi ma waya. Ala Adam, ba wata damuwa, a da damuwa, me yake faruwa, kaza kaza ne, sai a ce to kaɗan turo 11 nan ko 10. Malam Adam ba shi da irin wannan?
Gaskiya already babu.
Me saƙonka ga sha'irai?
To saƙona ga sha'irai, a yi abu da niyya da kuma da dai niyya mai kyau. Eh, niyya mai kyau, wannan shine babban.
Me fatan Malam Adam a ƙasa da minti 1, kasancewar mun sukwane lokacin ba tare da mun lura ba?
Na'am. To fata na kawai in ganni a garin Sayyidul Wujudi.
Ba a taɓa zuwa ba kenan?
Insha Allah.
Ana fata.
Ƙwarai kuwa, wannan shine babban fata na.
Me saƙonka ga masu sauraron mu a daidai wannan lokaci?
To saƙona ga masu saurare, muna godiya, muna godiya, Allah ya cika muradi. Bijahi abin yabo.
To yadda ta kasance kenan a cikin shirin sha'iranmu na wannan rana, inda muka karɓi bakuncin Malam Adam Mai Yabo. Kuma masu sauraro, fatan za ku mana afuwa kasancewar ba mu shigo da ku cikin wannan shiri ba, sakamakon ba mu lura ba cewar har lokaci mun sukwane shi ba, amma dai a bi mu bashi, in Allah yadda in hali yayi za mu sake dawo da Malam Adam cikin wannan shiri domin ku kasance tare da shi. Wala Allah akwai tambayoyin da kuke buƙatar za ku yi masa. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano, musamman yar uwa abokiyar aiki kuma da ta kasance tare da mu kuma muka gabatar da shirin tare da ita,
Habiba Abubakar Hotoro.
Aliyu Abubakar Darma da na shirya na kuma gabatar da wannan shiri nake mana fatan kasancewa lafiya. Bisalam.
Ku yi hotuna mai
Ya cika mini zuciya, a cikin ta ba shauran muhalli ko ɗaya.